Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Ta tabbata 2027 APC ba za ta iya kawo ƙasar nan ba.
Kullum abin da muke faɗa shine mutane in sun tashi zaɓe su zaɓo mutane masu kishi.
Me ya hana ba za a ce mazajen da suka yi masu wahala su kawo matayensu ba domin harkar ta dimokuraɗiyya a taimake su?
Honorable Barau Jibrin ya goya ma baya, sannan Rufa'i Sani Hanga shi ma ya goya ma baya.
Dama mun faɗa tun kafin a gudanar da zaɓe, to yau gashi alhamdulillah.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Da alama ɗaya tsugun na bata ƙare ba dangane da dambarwar mafi ƙarancin albashi bayan da ministan kuɗi Wale Edun ya gabatar da rahoton naira 105,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin. Sai dai kuma cikin sanarwar da mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar, ya ce akwai kuskure cikin wancan rahoto, a don haka fadar shugaban ƙasa bata karɓe shi ba. Hatta su kansu gwamnoni ma yayin wani taro da ƙungiyar ta gudanar, an jiyo suna cewa ba za su iya biyan ma'aikatansu sama da naira 70,000 ba. Ƙungiyar dai, kamar yadda rahotanni suka tabbatar, ta bayyana cewa kaɗai dai za su iya biyan abin da bai gaza naira 60,000 zuwa 70,000 ba. Wannan dai na fitowa ne ta bakin shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC Hope Uzodinma, wanda kalaman nasa ya dace da wata sanarwa da shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya Abdulrahman Abdulrazak ya fitar, wadda take cewa gwamnonin ba za su iya biyan abin da ya sama da naira 70,000 ba. Wannan batu dai na mafi ƙarancin albashi ana ganin ya samo asali ne daga halin matsin rayuwa da ya faru sanadiyar mashasharar tattalin arziki. Ko da dai tuni 'yan jam'iyyar APC irin su Nura ɗan ƙasa da ke zaman sakataren kuɗi na ƙungiyar APC ga dangaren bakin tulu ke cewa in har za a ci gaba da tafiya a haka to fa akwai yiwuwar APC ta tsinci talatar ta a Laraba a kakar zaɓen 2027.
Ta tabbata 2027 APC ba za ta iya kawo ƙasar nan ba, domin duk damar da aka bata shekara ɗaya wata 12 ta gaza, ta kasa maganin komai a ƙasar nan. Tun daga kan tattalin arzikin ƙasa, wutar lantarki, kan yanzu dai kalli yanayin da muke ciki, noma ya gagari al'umma, taki yayi bala'in tsada, sannan kuma wani yankunan 'yan ta'adda ba za su iya bari ba manoma su shiga su yanka, amma duk da haka shiru kake ji kamar malami ya ci shiruwa.
Amma duk tsare-tsaren da APC take bullowa da shi gwamnatin ba ku gamsu da shi ba.
Wani tsare-tsare ya wuce a sakawa al'umma tattalin arzikin ƙasa a wannan man fetur da ya zo ya hau benti kawai ya ce ya ƙara kuɗi ya sako da shi ƙasa? Wannan shine manyan tsare-tsare, shine talaka na ƙasa from the grassroots zai amfana, amma irin wannan ba za ta haifar wa ƙasar nan ɗa mai ido ba, don abin da ake yi wannan tafiyar tafiya ce wacce ba inda za ta kai mana.
Jam'iyyar ta ku kana so ka ce kenan kai tsaye ta gaza yi wa al'umma abin da suke da buƙata.
Jam'iyyar APC ta gaza tun daga ƙasa har sama. Yanzu ka Na'am, jam'iyyar mu ce.
Jam'iyyar ku ce.
Haka Abdullahi Umar Ganduje ya kashe ta a jihar Kano muris, yanzu magana NNPP take yi. Yanzu haka yanzu ka kalli Abba irin ayyukan da ya tun daga hawan sa kwana 100. Yanzu a zo a tambaye ka ce mai Bola Ahmed ya yi a shekara ɗayan nan wanda yake abin raye al'umma, ba abin da zaka ce a cikin wannan abubuwan da aka yi, domin abu ne wanda bai yi jibi ga ɗan adam ba, bai taɓa mutane ba kai tsaye, sai wahalhalu, sai fatara, sai talauci.
Dama gyaran targaɗe wai Bahaushe ce sai an ji jiki ko.
To wane gyaran targaɗe? Gaba ɗaya ƙasar ta ƙi ta tafi yanda ake son ta tafi. To don haka mu muna ganin cewa in ba a gyara ba APC fa ba inda za ta kai. Kamar yadda aka yi wa APC mutuwar shaka a nan jihar Kano, NNPP yanzu ita ce ake jin ɗuriyar ta a duniya. Yanzu ba wani magana APC a jihar Kano.
Ko dai tsallakawa jam'iyyar NNPP nan za ka yi.
A'a, ai an ce gaskiya wannan abubuwan da Abba ya tun daga kan ilimi, lafiya, ruwa, maganar fansho da garatuti na al'umma da ɗaukan nauyin mutane da kuɗaɗe da ake bawa mutane talakawa wajen ɓangaren tallafi, ya kamata a ce al'umma sun duba.
Sai dai kuma Nura ɗan ƙasa na furta hakan ne daidai lokacin da wasu 'yan jam'iyyar ke cewa wakilan suna yin abin da ya dace, domin kuwa a cewar hadimi ga Sanata Barau Jibrin Honorable Adamu Abdullahi Karkasara, Ci gaban al'umma shine a gabansu.
Kullum abin da muke faɗa shine mutane in sun tashi zaɓe su zaɓo mutane masu kishi, masu son ci gaban su, wanda suke da tarihin tausayi da jin kai da tarihin gina rayuwar mutane da tarihin tsayawa a gaba wajen ganin cewa sun ceto al'umma daga masifin da suka shiga. Duk wanda ya sani cewa ba mu taɓa yin nadama ba tun daga lokacin da muke a Tarauni muka zaɓi Barau ya zama rep, har yau da muke tare da shi muka tsaya tsayin daka muka tallata shi ya zama sanata har karo uku, yau na yana mataimakin shugaban majalisar dattawa. Ba abin da zamu ce da Allah sai dai mu gode masa. Barau yana shiga lamarin al'umma. Lokacin da ya shiga sanat ɗin nan, haka suka je suka tsaya akan kwastam sakamakon takurawa 'yan kasuwanmu na Kano da suke yi da 'yan kasuwanmu na Kebbi. Suka je da Aleru, bana mantawa, aka saki kayan mutanen Kano, aka daina takura musu. Abubuwa da yawa da suka shafi tare su a hanya, ka siyo abinci a tare ka, ka siyo kaza a yi maka kaza, haka Sanata Barau Jibrin ya tsaya tsayin daka. Wannan ta sa muke jinjina masa akan wannan kuduri da aka zo da shi na cewa za a hana Fulani shiga gurare, shiga ƙasar nan, su shiga inda suke so su yi kiwo, su yi kaza. Wannan ba daidai bane, ya saba wa doka. Don haka muke jinjina Sanata Barau Jibrin da shi da sauran sanatoci da suka haɗa kan suka nuna cewa ba su yadda da wannan ba, tauye haƙƙi ne. Domin a Najeriya nan babu inda za ka shiga ba za ka ga wata ƙabila tana shiga, tana neman kuɗi, tana neman arziki, tana kamfanoni, tana yin kaza ba tare da tsangwama, ba tare da takura ba. Da haka ina jinjina maka mai girma sanata, wannan ra'ayi da kuka tsaya tsayin daka muna tare da ku, kuma kan ku tsaya, kan ku sakaci wannan abu ya wuce, domin in ya wuce za a cuci al'umman mu. Ina jinjina maka kai da sauran sanatocin mu, musamman Kawu Sumaila da yake jihar Kano, wanda in kun shiga sanar dama mun sha faɗa cewa aje jam'iyya ake, a haɗa kai a taimaki al'umma ƙasa. Wannan ya sa mun jinjina muku, mun yaba muku, ku tsaya tsayin daka wajen ganin cewa wannan doka bata tsallake ba, domin tauye haƙƙin 'yan ƙasa ne.
Honorable Adamu Abdullahi Karkasara kenan, babban hadimi ga Sanata Barau Jibrin, kuma kalaman nasa ya gangaro da mu ƙudurin da sanatan Kano ta Kudu Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya gabatar dangane da Fulanin wannan ƙasa, wanda dattijo Sani Garka ɗan Batta ya shigo da kalaman yabo.
Dole in yaba wa Honorable Kawu Sumaila, mai dattawa Kawu Sumaila, mai matasa Kawu Sumaila, mai 'yan dangwale Kawu Sumaila, damuna baki mugunta Kawu Sumaila, audigar rimi fasko ya samu Kawu Sumaila, sarkin kuduri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Ja'in Wato ƙudiri guda biyu ya kawo wanda ya burge ni.
Baba.
Na ɗaya, a sakarwa ƙananan hukumomi kayan aiki yanda mutanen karkara su ma za su san ane da su, su daina higowa birni, su zaman su kowa a lokal government ɗinsa. Alhamdulillahi. Honorable Barau Jibrin ya goya ma baya, sannan Rufa'i Sani Hanga shi ma ya goya ma baya. Sannan sai ƙudiri na biyu wanda wani ya kawo, yana so a kawo ƙudiri a hana Fulani kiwo a jihohin nan ma ya tahi ya kawo ƙudiri ya janwo hankalin majalisar dattawa gaba ɗaya. Ku tuna fa, Allah ne ya halicce mu, kuma sannan ya samu a Najeriya da Hausawa da Inyamurai da Yarbawa duk ɗaya muke. Sannan Honorable Barau Jibrin ya goya ma baya, Rufa'i Sani Hanga ya goya ma baya, suka janwo hankalin 'yan majalisu na jihohin Arewa suka goya baya, sanatoci suka goya baya. To wannan muna godiya Kawu Sumaila, muna godiya Barau Jibrin, muna godiya Rufa'i Sani Hanga. Kuma da yake malami ne ya gaya musu ya ce ku tuna fa, Allah yana cewa ya ku mutanen duniya gaba ɗayan mu, Allah ya ce shi ne ya halicce mu daga Adamu da Hawwa'u, asalin mu ɗaya, kuma ya sanya mu ƙabila ƙabila, wani baya jin magana wani sai dai an ka koya. Sannan ya ce ya mana haka don mu so junanmu, kuma ya mana haka ba don wata ƙabila ce bugun gaba ta ce tafi wancan ba, a'a, mai girma daga cikin ƙabilun gaba ɗaya a wajen Allah mai tsoron Allah. Kaga a nan Kawu ya nuna mana shi malami ne, saboda haka muna godiya Kawu. Kuma naji ɗana Mansur Soja Kantin Kwari kaiwa a ruwa ahuwa, domin me misali a nan ya zo ya soki Kawu, kuma da yake sukan demar ba akan gaskiya bane ba, gahi da kan ya zo yana yabawa Kawu. To a ruwa muna godiya, ka ci gaba da yabawa Kawu, ka ci gaba da yabawa mai girma Barau Jibrin, ka ci gaba da yabawa Rufa'i Sani Hanga. Haka muke so, dukkan mu ɗaya ne a siyasa, babu abokin gaba na dindindin, babu kuma masoyi na dindindin.
Ba wai ga dattijo Sani Garka ɗan Batta ba, shi ma dai Balaraba PRO Kiru cewa yake batun na Kawu Sumaila ya fito da hakikanin mutuncin Fulanin Najeriya.
Mu mun yarda da shugabancinka a majalisa ta ƙasa, don Allah ya taimake mu. Ba don haka ba Fulani a jihar a Najeriya ma gaba ɗaya da yanzu ba su yi motsi ba. Wannan motion da aka kawo ka kare Fulani, Allah ya saka ma da alheri. Wannan ƙudiri da aka kawo ka kare Fulani, Allah ya saka ma da alheri, Allah ya baka abin da kake nema duniya da lahira. Wannan sanata mu mun yi zaɓen ba zaɓen tumun dare ba, da rana muka yi zaɓe, ido na ganin ido, mun zaɓi layi mai albarka. Wannan sanata Allah muna roƙonsa ya kare mana shi. Allah muna roƙon ka kare mana Kawu Sumaila domin ya fito mana da haƙoƙinmu na Fulani. Ko yanzu mu yanzu Kawu tambarin da muke ji kana magana, he dai mu taima addu'a Allah ya kare ka, Allah ya ƙara ɗora ka akan maƙiyanka, Allah ya taimake ka. Wannan ƙudiri da ka kawo Fulani ka kare musu haƙƙinsu, Allah ya taimake ka a kansa. Don haka mu yanzu wannan sanata da Allah ya bamu na Kano ta Kudu da ƙasa gaba ɗaya, mu yanzu Kawu dole ne mu zo mu ci gaba da roƙon Allah a kansa, saboda yana kare mana haƙoƙinmu na Fulani gaba ɗaya. Kawu Sumaila e dow fiɗo waɗani hulɓe, hulɓe dole ɓe tokka Kawu Sumaila, gama ko ɓe cufti, ɓe cufti Kawu, amma ɓe cufti yaadu wondundu Kawu Sumaila, gama naaki hanko o helanto hulɓe ko um waɗantaɓe e tarayya da joni Pullo e Najeriya ma o sonyata. Ginnon dole men tokka Kawu Sumaila daga Allah rokkimo ilimi raɗum boko raɗum arabiya. Ginnon minon hulɓe hombina birni gaba go'o e hombina e jihar Kano gaba go'o e lesdi ndin gaba go'o, emin getta Kawu Sumaila bangon gabas, hanko woni waraka kadi minon o jamdini Pullo ko toye o woni e lesdi ndi'i. On ɗon Binuwai, on ɗon o haana ka haala ko waɗi, gama joni ko toye Pullo woni haani wi'a o yahay ko toye daga lesdi ndi'i, inna baba on woni gaba go'o, wala goɗɗo mon sendata. Minon ɗum yaadu ndu Kawu, Allah taimake min.
Kalaman na Balarabe PRO Kiru ya yi daidai da na takwaransa Bello Abdullahi Kuki da shi ma ya shigo da makamantan waɗannan kalamai na yabo.
Yi godiya ta musamman ga mai girma sanatan Kano ta Kudu Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila bisa wani motion da na ji ya soki lamirin wani sanata daga Benue wanda ya ce a hana makiyaya Fulani yawo a faɗin Najeriya, wanda Kawu Sumaila muna masa godiya ƙwarai da gaske bisa wannan jajirta da wannan zaton dama shi muka masa muka zaɓe shi, kuma alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kuma Kawu Sumaila mutum ne da yake ƙoƙarin a bi doka da oda, wanda yake a motion ɗin da Kawu ya gabatar cewar ba wata doka da ta hana makiyaya su yawo a faɗin Najeriya. Kuma Fulani akwai mutanen kirki, saboda haka Allah ya taimake mu da irin su sanata Kawu Sumaila wanda suka san doka da oda da ka'ida ta Najeriya da zama da haƙƙin ɗan adam. Don haka muna godiya ƙwarai da gaske da shi sanata Kawu Sumaila. Saboda haka a madadin al'ummar Fulani na Bebeji da jihar Kano da Najeriya da Afirka, wannan aiki da sanata ya mana muna godiya ƙwarai da gaske da shi. Da haka muke godiya. Hulɓe bandiraɓe e madadi maɓɓe mi wari mi yetto o dattijo sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila, sanata Hombina Kano, sanata Najeriya. Ginon min getti, min getti, Allah ɓeydan ma jamu, Allah ɓeydan ma risku. Ginon sanata Kawu Sumaila min andi min gaɗa a zaɓen tumun da rage non Kawu Sumaila to Allah jaɓi minon dama yaadu Kawu Sumaila min gatta jemma nyalawma. Kuma to Allah jaɓi Kawu Sumaila na a hetti kuje joɗorgal Hombina Kano, daga ɗon ngara Hombi Kano, lesdi Kano e Najeriya. Allah taimako ma, Allah ɓeyda risku. Min getti Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila.
Bello Abdullahi Kuki kenan, ɗan Fulani daga ƙaramar hukumar Bebeji. Kuma gabanin dawowa tsakiyar Kano, bari mu leƙa ƙaramar hukumar Bunkure, inda a ci gaba da rabon tallafi da wakilin yankin a zauren majalisar dokokin Kano, Honorable Hafizu Sharif Gambo, ya yi. A wannan rana an jiyo Muhammad Shehu Falungo na cewa san barka.
Muna yi wa ɗan majalisa Hafizu Gambo godiya bisa irin wannan abubuwan alkhairi da yake yi. Ya raba motoci, mashina da kuɗaɗe masu tarin yawa. Muna yi masa godiya da addu'a Allah ya kawo babban rabo. Dukkanin makiya Allah ya kau da idansu. Sannan kuma muna daɗa kira dai a ci gaba da irin wannan abun, musamman aikace-aikace. Muna neman ɗan majalisa ya ƙara shiga mana da ƙudurin makarantar mu ta Kwana Gujiya. Mutane da dama daga mazaɓu 10 da muke da su, akwatuna 280 na ƙaramar hukumar Bunkure, kowaɗanne sun amfana.
Musamman mu da muke ta korafe-korafe ejan, a wannan karin Hafiz Gambo ya tuna da mu ejan, ya ba mu naira 10,000 goma kowanne akwati guda 280 ɗin nan, kowanne akwati mutum ejan mutum biyu ya ba shi naira 10,000 goma. Allah ya saka mu da alkhairi, Allah ya ida nufi. Mata ma an ba su, da maza da tsofaffi da matasa da 'yan kungiyoyi na mafarauta, 'yan kungiyoyi, 'yan social media da dai sauran dukkanin al'umma wanda lokaci ba zai ba mu dama kiran sunayensu ba. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara sutura.
Muhammad Shehu Falungo kenan, wanda gusawarsa ke da wuya sai muka jiyo shugaban ƙungiyar nan ta Abba Ka Gyara Targaɗe, wato matashi Muji Sigan Jingauna, cewa ya zama wajibi su yi nasu ya banga wancan wakilci tunda dai aikin al'umma aka yi.
Dama mun faɗa tun kafin a gudanar da zaɓe. To yau gashi alhamdulillah, kamar yadda mai girma Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, dan kishin ƙasa, dan kishin jihar Kano, aka zo aka zauna aka dinga fitar da 'yan takarkaru a lokal government, majalisun jiha da na tarayya da sanatoci har zuwa kan mai girma gwamna. Yau gashi na laya ta yi kyan rufi a karamar hukumar Bunkure. Wannan dan majalisar jiha da aka zaɓa, Honorable Hafiz Sharif Gambo, dan majalisar jiha ne karo na farko da ita fa majalisa a shekara ɗaya. Cikin ikon Allah gashi ya zo ya yi empowerment ɗin da a Najeriya ma ban mu ji an ce wani dan majalisar jiha ya kwatanta kamar wannan ba. A ce dan majalisar jiha wanda ita fi karo na farko ya zo ya raba motoci kira Alkwanda da Highlander sababbi dadal dadal ƙwaya huɗu, manya-manyan motoci, sannan ya ɗebo babura manya-manya ƙwaya biyar, sannan ya ɗebo kuɗi sama da naira miliyan 30. A zo a tare a yi empowerment, a gasa hanta al'umma, a taimaki mutane waɗanda suka yi wahala, a taimaki waɗanda ma suke yan wannan yankin. Sannan ga kunji kunji ƙananu ƙananu da ake tafiya a wani lokacin gwamnati. Mutanen ƙaramar hukumar Bunkure ba su yi zaɓen tumin dare ba, kuma mu ma da muke ƙwarya birni muna yi wa wannan ɗan majalisa jiha naku mai albarka, wani rabu Hafiz Sharif Gambo, Ubangiji Allah ya taimake ka, ya sa ka ci gaba da aikace aikacen alherin da kake yi. Yan Bunkure mun ji daɗi, ku kuma zaɓa su.
Duk da haka ana ta ƙorafe ƙorafe fa akan jam'iyyar taku da salon mulkin da aka ɗauko a jiha.
Ai in dai Allah ya baka, to dole zaka samu wancan ice an mai daidai, wancan kuma ice ba a yi masa daidai ba. Kai dai abin da ake so, kamar yanda wani rabu Hafiz Sharif Gamban nan yake karɓar shawarwarin mu, yake kirkiro aikace aikace. Yanzu nan gaba kaɗan akwai aikace aikace na raya ƙasa da muke sa ran za a yi su a Bunkure. Sannan nan gaba kaɗan za a kuma zuwa irin yanda aka yi sauƙi wannan empowerment ɗin, an yi kaso na farko, za a kuma kirkiro wasu mutane su ma a kuma musu. A haka a haka, in Allah ya yarda, wannan bawan Allah in ya ci gaba da irin wannan abubuwan alkhairin da yake yi bisa shawarwarin da muke bashi, mazaɓu 10 nan ta Bunkure daga baki ɗaya tsalle aka dinga yi ana munna a garin Bunkure, domin mun je mun shaida, mun gani akan idan mu ake. Wani rabu Lafi Sharif Gambo, Allah Ubangiji ya taimake mu, yan majalisun mu na ƙwarya birni da kai da Sarki Aliyu Daneji su dinga yin koyi da ku, domin jarumai ne ku, irin aikin alherin da kuka iya kenan.
Tun ƙudurarka kuma da aka tura shi ya kai.
Ai kudirin da aka kai shine ya ce al'ummar da suke jihar Kano da al'ummar da suke yankin sa na Bunkure, aka tattara matsalolin da yake damun su, kuma yau cikin ikon Allah gashi an kai wa mai girma gwamna. Mai girma gwamna ya sa le 5 km an ci gaba da yi, sannan kirkiro empowerment da zai ci gaba da taɓa al'umma na 50,000 50,000 ɗin nan, mai girma gwamna ya an kirkiro shi. Sannan harkar lafiya, mai girma gwamna ya ci gaba da duk kulawa da wannan abu.
Sai dai kuma muji sigan Jingauna wannan batu ne gabar da Honorable Musa Dan Zariya ya shigo da yi wa gwamnatin Kano tasani dangane da batun masu buƙata ta musamman.
Ba za mu gaji da jawo wato hankalin wannan gwamnatin ba, duba da yanayin alƙawura ta yi wa mutane suka sa hali suka zaɓe ta. Yanzu ɗauko wato mutanen namu, abokan mu'amalan mu, abokan mu wato masu buƙata ta musamman. Mun faɗa a baya, a lokacin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje an samu wasu guraben ayyuka, akalla in ban manta ba mutum 160. Wannan gwamnatin ta zo a irin screen ɗin da ce za ta yi, zuwa yanzu waɗannan masu buƙata ta musamman ina aka kwana ne? Shin an gama screen ne ko ba a gama ba? Kuma nawa aka mayar, kuma nawa ne ba a mayar ba?
Amma ba ku ji tanadin da suka ce sun yi wa masu buƙata ta musamman?
Ai ko sun yi musu ko bai musu ba, a kwana kwanan nan aka fito da wani magana empowerment, za a taimaki mata, wanda aka ci 50,000 50,000, har ma an fara ba wasu. Shin su masu buƙata ta musamman babu mata ne a ciki wanda suka zaɓe su ko suka yi masu hidima a siyasance? In kuma babu, me ya hana ba za a ce mazajen da suka yi masu wahala su kawo mata yansu ba domin harkar ta dimokuraɗiyya a taimake su?
Amma batu ake na duka gaba ɗaya, aka ce mata, watakila ya haɗa kowa da kowa da kuma kowane ɓangare.
To da hakko an yi haka sun amfana. Na yi imani mutane ne masu karamci da zumunci, za su zo rediyo su yaba musu su kuma faɗa an taimake mu, muna godiya. To tunda ka ji ba su zo sun yi godiya ba, to ba a yi musu ba. Wannan abin takaici ne, abin kaico ne. Shine muka nuna cewa gwamnati ta gaza ta ɓangare daban-daban. Amma abin da yasa kullum muke jawo hankali, ba ma cewa mutane Allah ya kara, saboda mun faɗa kar ku zaɓe su, kar ku zaɓe su. To amma wannan zai iya zama izina gaba, tun da dama in kai wahala.
In ba a yi maka ba, kai ma kai ka san yadda za ka yi. Fatan mu su tattara da mu da su mu haɗu mu kwaɗa su da ƙasa 2027.
Amma ba kwa jin gwamnatin shekarar ta ɗaya, wanda ko a jiya ma an je da ta kaddamar da wasu aikace-aikace a wasu hanyoyi na karkara da sauran.
To kaga sabanin wasu jihohi kenan, su kaddamar da aikin an gama murna ake an gama. In ka ce za mu to ai za mu jira mu gani sai shekara mai zuwa mu ga wani irin biki za a yi kuma a ce an kaddamar da wani ayyukan cewa kai an sa dan ba.
To amma duk da haka fa wasu kuma kanku na kalubalanta ku da wato jagororin jam'iyyar ta.
To ai ban yi mamaki ba jin wani yaron sanata, ko da ke bashi da tarihin baya lokacin da ya sanata. Mu mun yi sanata, mun san lokacin da ya yi, a lokacin da ya zo ya duba shugabannin mazaɓu ya yi masa empowerment da buhun gishiri. Amma buhun gishirin da ya bayar daɗin daga cikin su wasu Allah ya taimake su, likitoci sun ba su shawarwari suka ce wannan fa gishiri ne ba su gaba dan kada ka je ka zuba ka sha ƙarshen hawan jini ya zo a wannan gaba. Kai wani ma buhun gishirin da wata mazaɓu ba ta ɗauka ba ko ƙaramar hukumar ruwa ne ya tafi da shi. Ai yaro kai tsarara maganan ka zo za ka kalubalanci, ai wannan kamata yayi ka ba shi sanata shawara a wannan gabar da ake ciki, empowerment din da ya yi shi a baya na buhun gishiri, to a dawo shugabannin mazaɓu yanzu aka ba su buhun gishirin zai masu tasiri kuma zai amfani.
Honorable Musa Dan Zaria kenan, hadimi ga tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso, kuma kalaman nasu na zuwa ne daidai gabar da ahalin gwamnatin irin su hadimi na musamman ga gwamna wato Honorable Bashir Sanata ke cewa ko yanzu kasuwa ta tashi babu shakka dan koli ya ci riba dangane da batun gudanar da ayyuka daga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Ta tabbata gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya zama garkuwan ilimi ba a jihar Kano ba, a duk Najeriya ya isa misali, wanda ko ina ka zaga kwatance ake yi da shi, duba da yadda ya zo ya tsaya tsayin daka ganin ɗan talaka mara galihu wanda ba shi da gata sai na Allah sai na gwamnati ya yi karatu. Yadda aka yi zubar gado aka faɗi jaraba wannan ta qualifying, amma Alhaji Abba Kabir Yusuf ya biya wa 'yan asalin jihar Kano yara sama da mutum 120,000 kuɗin jarrabawan NECO, wanda wannan ya nuna cewa yana da kishi da kuma damuwa akan ya ga matasa sun yi ilimi, wanda shi har kullum ilimi ya ci karo da jahilci kuma kishiyoyi ne ba sa zama inuwa guda. Wanda kuma Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ware kuɗi zambar kuɗi kusan naira biliyan 2 da miliyan 900 a harkar ilimi a lokacin da ake tsitsitsi, a lokacin da kowa ka taba yana kamfar ba ba ba, amma in dai a harkar ilimi ne ko abin da ya shafi matasa a jihar Kano, to Alhaji Abba Kabir Yusuf zai buɗe lalitar gwamnatin Kano domin a zo a hidimta wa al'umma, wanda wannan abin kadai ya isa duk ɗan jihar Kano da mutumin da ke Najeriya, in dai kana kishin ilimi ko kana jam'iyya ko kana siyasa ko ma me kake, mu fito a jinjina wa Alhaji Abba Kabir Yusuf.
Amma ana ganin kamar lokacin da kuke yaƙin neman zaɓe kun yi batun ilimi kyauta ga misali, kuma har yanzu wasu na cewa sun ji shiru game da wancan batu.
Ai wannan ilimin ya samu tagomashi kuma kowa ya san me aka yi wa harkar ilimi, duba da cewar idan ka duba an zo an yi slashing almost 50% a dukkanin makarantun gaba da sakandare. Aka biya wa ɗalibai 'yan asalin jihar Kano da suke karatu a BUK su 7,000 kuɗin registration, banda sauran makarantu private universities duk da aka biya kuɗin makaranta. Kai baya ga haka, shekaran jiyan nan daidai da matasa wayanda suke neman taro da sisi ɗari da kwabo a danjoji, masu ƙaramin ƙarfi, masu ƙaramar sana'a, sai da Alhaji Abba Kabir Yusuf shekaran jiya ran Laraba yasa aka zaƙulo mai yara 465 aka ba wa kowa naira 50,000 50,000 dan ya ƙarfafa jarinsa. Hakika Abba ka cika gwarzo kuma kai mai kishi ne, kuma yadda mutanen Kano aka nuna maka soyayya to kana rama biki da biki domin ka cika ɗan halak, shi yasa aka ce ɗan halak shi ake wa halacci ya rama.
Honorable Bashir Sanata kenan, babban mataimaki na musamman kan harkokin yada labarai ga gwamnan Kano. Shi ma dai Honorable IB Bello da ke zaman shugaban jam'iyyar NNPP a mazaɓar Gano ya shigo da wani martani ga masu ganin baiken wakilinsu na ƙaramar hukumar Tarauni, wato Honorable Muntaru Umar Yarima, wanda ke cewa ayyukan da ya yi hannu zai taɓa, idanu za su gani, ƙafafuwa kuwa za su taka, musamman a wani tallafi da zai gudanar a gobe Asabar.
Na gaya wa shi Hafizu Kawu, na ji yaron nan ya zo yana cewa wai Abba Kabir Yusuf bai yi komai ba, haka kuma shi dan majalisar mu na tarayya Mutari Umar Zakari bai yi komai ba. To ina so na gaya masa da cewar idan har da shi Hafizu Kawu ya yi wani abu na arziki a karamar hukumar Tarauni, to da mutanen karamar hukumar Tarauni ba za su yi masa wannan hisabin da suka yi masa na kaɗawa Mutari Umar Zakari ƙuri'a 20,000 da wani abu. Saboda haka kuma da ita wannan ƙuri'a suka jefar da shi. Saboda haka kuma
Amma ba a ce kamar guguwa ce a wancan lokaci ta biyo ta watakila wacce kujera ba.
Ah, to guguwa duk wanda suka yi abin alheri wanda ma ba 'yan jam'iyyar mu ba, ai su ma sun kuma da kujerarsu.
Amma fa ana yawan jiyo 'yan Tarauni.
Suna cewa ba su da wakilcin da ya wuce na Hafizu Kawu, duba da har yanzu an ce ba ma ya kai amma buɗe ayyuka.
To shi dai Hafizu Kawu mu dai mun san yayi yan hanyoyi suna nan kamar igiyar ƙunshi.
Ya yi aikin kenan.
A'a, yayi aiki kamar hanya ce wanda take bata wuce igiyar ƙunshi ba. Saboda haka yayi.
Kamar yaya igiyar ƙunshi?
Igiyar ƙunshi dai wannan wanda ka sani yar siririya wanda mata suke ɗaura ƙunshi da ita. To wannan aikin da yayi yan hanyoyi ne wanda suke ba su wuce wannan igiyar kunshin ba. Saboda haka kuma Mutari gobe in Allah ya kai mu zai ba wa mutane tallafi na lafiya har da ma mutane wanda sun kai mutum 150 wanda kawai za a yi wa aikin ido aƙalla, kuma wanda za a duba lafiyarsu aƙalla ba ƙasar ba sun kai mutum 5,000. Saboda haka kuma shi Mutari Umar Yarima, saboda haka akalla ba ƙasar ba zai ba wa mutane magani a gobe Asabar insha Allahu da misalin ƙarfe 9 na safe har zuwa ƙarfe 4 na yamma insha Allahu za a ci gaba da ba wa mutane magunguna, kuma za a duba lafiyarsu da likitocin da za su auna su su ba su magani.
Honorable Abi Bello kenan, shugaban jam'iyyar NNPP a mazaɓar Gano da ke ƙaramar hukumar Tarauni, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.